Ya za ku gani kusan raina ɓace ƙwarai da gaske. Wato abubuwan da muke tsoro kai ya faru, lokaci ya yi kuma ya fara faruwa. Da yanzu yanzu nan ba da jimawa ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana akan Najeriya, akan wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Shugaba Trump ya yi magana, har ma yake magana akan ba za su sa ido ana kashe Kiristoci a Najeriya irin yadda ake kashewa ba, ana ma Kiristoci kisan kiyashi, wanda ya nemi Billy Moore, ɗan majalisa ne na tarayya na ƙasar Amurka da wanda yake kwamiti na appropriation, wato kwamiti na tsare-tsare na kuɗi. Sannan kuma ya yi magana akan su gaggawan zama su duba hanyoyin da za a sama Najeriya takunkumi. Za a sa Najeriya a cikin wata kundi da ake ce ma CPC, Country of Particular Concern. Abubuwan nan na daɗe ina kawowa tun daga maganan da ɗan jaridan nan Bill Maher ya yi. Mutane na ɗaukan abubuwan kaman wasa, to yanzu ya tabbata. Ina kira ga malamanmu na addini, wallahi malamanmu na addini, ku ji tsoron Allah. Tun daga malamanmu na Ahlus Sunna, ɓangaren Izala kenan, akwai na Tijjaniya, akwai na Ƙadiriya, kai har da 'yan Ƙur'aniyun ma, kai can ƙasa ƙasa ma ka haɗo da 'yan Shi'a. Mu yanzu da kuke ganin mu, ƙasar Amurka ga ta nan ta taso gaba. Banda wannan, akwai makirce-makirce da abubuwa iri-iri na wulaƙanci, na matsi da za a aiko da shi ƙasar nan a yanzu. Malamanmu na addini, maganar rikice-rikicen da kuke yi a tsakanin ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriya da Ahli Sunna, ku aje shi a gefe. Wallahi billahi, duk cikinku masoya Manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Kuna nan kuna yaƙi a cikin gida, gayi can shugaba Trump yana ƙoƙarin ya daso muku wani abu ya yaƙe ku gaba ɗaya, tare da mu da ku duk sai mun halaka. Wallahi wallahi, ko ba a halaka mu ta direct bindiga ko bomba ko wani abu, tsare-tsare kawai na kashe mu da za a yi, wallahi kawai ya ishe mu. Ina cikin takaici da baƙin ciki a daidai lokacin da shugaba Trump ya sako musulmin Najeriya gaba, an ce wai ana kashe Kiristoci. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Inda ma ake kisa, wallahi an ma fi kashe musulmai. Mutanen da ake kashewa a Zamfara ba musulmai ba ne? Mutanen da ake kashewa a Katsina da Sokoto ba musulmai ba ne? Mutanen da aka kashe a nan Kaduna, eh, akwai Kiristoci ɓangaren su Cikun da Kajuru da 'yan bindiga suka kashe, amma kada a manta na Birnin Gwari fa, na Giwa fa, ba musulmai ba ne? Mutanen da ake kashewa a Niger ba musulmai ba ne? Ga nan in na kawo suna da yawa. Rikicin Plateau kuma rikici ne tsakani na addini da ƙabilanci, wanda ana kashe musulmai, ana kashe Kiristocin duka. Ya kamata malamanmu na addini ku gane, wallahi akwai haƙoƙinmu a kanku. Wallahi billahi, kun dage kuna ta rigima, 'yan Ahlus Sunna na abubuwa akan 'yan ɗariƙan Tijjaniya, 'yan ɗariƙan Tijjaniya na abubuwa akan 'yan Ahlus Sunna, 'yan Ƙadiriya na abubuwa akan ku, ga 'yan Shi'a can. Wallahi billahi, shugaba Trump duk zai haɗe mu ya markaɗe mu. Ina gaya muku wannan maganan ba ma, yanzu ma daɗi kuke ji, har da ma kuke rigiman Ahlus Sunna da Ƙadiriya da Shi'a da 'yan Tijjaniya. Wallahi wallahi wallahi, ga tweet ɗin shi nan a Truth Social na sa, maganganu ne da dama, gobe zan kawo sharhin shi gaba ɗaya. Don Allah, don Allah, don Allah, ku duba wannan abun, ku kuma ji tsoron Allah. Na gode, ku yi following, ku like, ku za mu ragargaji Isra'ila in ta ƙara kai mana hari ko ta ƙara takalanmu a kudancin Lebanon, in ji shugaban ƙasar Lebanon, wato Joseph Aoun. Wato Joseph Aoun ya nuna ma mashawarcin shugaban Amurka fushin shi da rashin jin daɗin shi akan irin yadda ƙasar Isra'ila take kai hare-hare yankin kudancin Lebanon, bayan kuma.
An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Lebanon ɗin da ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila take zargin ƙungiyar Hezbollah da kai mata hare-hare a wannan yankin, tunda ya kasance kuma ita ƙasar Isra'ila tana kai hare-hare har birnin Tripoli da birane irin su Beirut da sauransu. Kuma a ƙa'idoji na Majalisar Ɗinkin Duniya, take dokoki ne na ƙasa, wata ƙasa ta riƙa dugudan wuta akan wata ƙasa kawai don sunan akwai inda take farmaka. To shi dai matsalar Lebanon, akwai sojoji na gwamnati na ƙasa, to amma su kuma ba su da kayan aiki da ƙarfi irin yanda ƙungiyar Hezbollah ɗin ma take da shi, wanda an yi yarjejeniya da Isra'ila da Amurka da Lebanon akan sojojin Lebanon za su karɓi makamai da ke hannun ƙungiyar Hezbollah, wanda abu ne mai matuƙar wahalan gaske, saboda Hezbollah na da matuƙar ƙarfi. In babu ma Hezbollah, da yanzu babu Lebanon, da Isra'ila ta mamaye Lebanon. To a tsari da wani wayo na siyasar duniya da shugaban Amurka da Netanyahu suke fitowa da shi shine wanda suke adawa da Isra'ila za a kai musu hari, kuma a ce ƙasan ta ƙwace makaman da ke hannunsu. Wannan abu ne mai wahala, wanda bayan an yarjejeniyar nan, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai farmaki ba dare ba rana zuwa ƙasar Lebanon, wanda har shi shugaban ƙasan ya ji haushi ya fushi. Yanzu ya ba mu rundunar sojojin Lebanon dama, duk sanda Isra'ila ta kai hari Lebanon, su maida mata da martani, su ragargaje ta. Yanzu muna jira ne mu ji ita daga ɓangaren Isra'ila ko ministrin ko ma'aikatan harkokin wajen Isra'ila me za su ce a kai. Ku following, ku liking, ku share.
To fa yanzu fa duk inda ka duba a duniya maganar Davido ake da irin kyautar da ya ma wata fan ɗin shi a lokacin da yake gabatar da show a babban birnin Yola na jihar Adamawa. Wato Davido da kamar kuka sani ya halarci wani show a jiya a jihar Adamawa, inda ya yi show kuma ya kashe garin gabaki ɗaya, wanda ana tsaka da show ne wata yarinya, ko kuma a ce wata fan ɗin shi, take daga wani rubutu a sama, wanda gashi nan kuna kallo. Kwatsam sai OBO ya ga lokacin take daga wannan abin, ya ce ta zo, aka an so abin ya karanta, sannan aka ce ta hau sama, ya ce ta hau saman stage. Tana hawa saman stage, ya ce a je a bata dala 50,000. Shin abin da nake so in fara tambayar ku shine, kun san nawa ne dala 50,000 da aka canza su a kuɗin Najeriya? To kusan miliyan 75 ne ya bata lokaci ɗaya daga ɗaka wannan abin nan rubutun. Shin a ganin ku wani mawaki ne a Najeriya yake da capacity da zai iya yin haka lokaci ɗaya, saboda kawai ya je wurin show ya ba fan, ba wani wanda ya sani ba ko kuma dan uwan shi ko wani abu, ya cire naira miliyan 75 ya baka lokaci ɗaya saboda ka nuna mai ƙauna? Wasu suna cewa wani Davido ne kawai zai iya wannan abun a Najeriya, wasu kuma sun ce akwai wasu mawaka. To a ganin ku, kuma tagging ko kuma ku rubuta mun sunan wani mawaki ne kuke tsammanin zai iya irin wannan kyautar kwatsam ba tare da tsammani ba, irin wanda Davido ya gabatar a jihar Adamawa a babban birnin Yola. Ku samu ra'ayi a comment section. Shugaban ƙasar America zai haɗa yaƙin basasa a Najeriya. Shugaban ƙasar America Donald Trump yana son ya kawo wani juyin juya hali a Najeriya. Duk wani tashin hankali da rikici da kabilanci da barke a Najeriya daga yanzu, to kar a zargi kowa, a zargi shugaban ƙasar America Donald Trump. Ga kuma hujjoji na yanzu zan gabatar muku. Duk wani rikici ko wani yaƙi da ya barke a Najeriya a halin yanzu, to a zargi shugaban ƙasar America Donald Trump. Tun dai tsawon lokaci shugaban ƙasar America Donald Trump yake ta ruruta wutar gaba da tsana tsakanin al'ummomin ƙasar Najeriya, musamman tsakanin addinai guda biyu na Kiristan da kuma Musulmi. Kamar yadda kuka sani, an yi raɗe cewa wai ana cin zarafi kuma ana ma Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, wanda har aka kai ƙudurin a zauren majalisa a ƙasar America wai a bincika batun kisan kiyashin da ake ma Kiristoci a Najeriya. Wanda daga ƙarshe yanzu shugaban ƙasar America ya fito ya bayyana ma duniya cewa ana yin kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya, kuma ya tabbatar da cewa Najeriya tana kisan kiyashi ga Kirista, sannan wai zai ɗauki mataki. Me wannan magana take nufi? Yana so ya haɗa wani yaƙin basasa ne da gaba da ɓangaranci a cikin Najeriya, biyo bayan duka rikitotan da suka sa a ƙasashen duniya. Jama'a, wannan magana babban magana ce. Kun dai ga yadda aka sa gaba tsakanin Falastinawa da Isra'ilawa, kuma mun san yadda aka sa gaba a ƙasar Sudan, yadda aka sa gaba a wasu ƙasashe da dama. To irin ƙudurin da ƙasar America take da shi yanzu kenan a ƙarƙashin jagorancin Donald Trump a Najeriya. Kuma a halin yanzu za ta ci gaba da shirya makirci da zagon ƙasa har sai sun durƙusar da Najeriya. Kun ga abin da ya faru a ƙasar Sudan. Abin da nake so in gaya ma al'ummar Najeriya shine, da kai Musulmi, da kai Kirista, da wanda ma bai da addini, da mai bauta ma dodanni, ku sani cewa Najeriya ita ce ƙasar da baku da irinta. Sannan idan wani rikici ya tashi kuka lalata ƙasar ku, kuka lalata ta.
Ita ƙasar America za ta shigo ne ta ci ganimar kayayyakin tarihin uwayenku, sannan da arzikin da ke ƙarƙashin ƙasar ku na man fetur da gwalagwale da sauran abubuwa. A halin da ake ciki yanzu ma an samu rahoton cewa fa tashin hankalin da ake yi na Boko Haram, ƙasar America ita ke ɗaukar nauyin wannan ta'addancin. To ga wani sabon ta'addanci na shugaban ƙasar America yana son ya haddasa tsakanin Najeriya da al'ummar Najeriya, tsakanin musulmi da Kirista. Ina kira a gare ku musulmin Najeriya, kar ku ɗauki wannan jita-jitar da shugaban ƙasa Amerika yake so yaɗa. Ku sani Kirista ƴan uwanku ne da Allah ya haɗa ku wuri ɗaya a Najeriya. Ba za ku iya korar su ba, Kirista ba za su iya korar ku ba. Mu tsaya mu riƙe ƙasar mu gangam, sannan mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Kuma Kirista, kar ku ɗauki wannan jita-jita. Kun tabbatar da cewa kamin a kashe Kirista guda a Najeriya sai an kashe musulmi 50 ko 100. Saboda haka ku watsar da waccan magana ta mutanen ƙetare. Kar ku zo ku lalata ƙasar ku da kanku, ku zama 'yan gudun hijira, domin alburushi bai san Kirista bai san musulmi ba, bom bai san Kirista bai san musulmi ba, sannan kaifin adda bai san Kirista bai san musulmi ba. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka kare Najeriya daga sharrin mutanen Turawan.